Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana na wannan majamu'a mai tarin albarka na gidan badali da ijaba. Ina muku barka da wannan lokaci. To insha Allah rabbi ga wani sirri wanda na yi alkawari zan kawo shi. To gashi nan insha Allah. Kamar yadda a cikin odiyoyin da na yi wanda suka gabata, daman mun yi tsokaci kaɗan a dangane da abun da ya shafi sihiri wanda ake yi wa mutane. Wanda wasu an ce wasu da yawan mutane sihirin da yake jikinsu, wasu ba wajen malami aka je ko wajen boka ba ne ba, a wasu kambun baka ne, wanda haka kawai kana wucewa wala Allah wani ya faɗi mummunan magana a kanka, sai abun sai ya yi tasiri a kanka. To wasu ire-iren waɗannan ne. To na yi daman na ce zan kawo mana sirri wanda yake maganin kambun baka. To wannan sirri ne wanda zai yi maganin kambun baka kuma zai yi defending ɗin abubuwa da daman gaske, an fahimta? Yauwa. Ga duk wanda yake da matsala na kambun baka ko matsala na sihiri ko iska ko wani abu, to waɗannan abubuwa suna lalata rayuwa. Rayuwarmu ta dawo wata irin rayuwa sai hamdala, wanda wani yana shiga jarrabawa ne min indillahi ta'ala, to amma wani akwai sanadin ɗan adam. To wannan in mutum bai san dalilin faɗawansa imtihanin da yake ciki ba, to zaka na shan wahala a rayuwanka. Saboda kamar misali da zazzaɓin typhoid da zazzaɓin malaria, dukansu sunansu zazzaɓi, amma akwai bambanci wajen maganinsu. Dole in an gwada za a ga in malaria ce ma akwai malaria positive, akwai malaria negative. To dole akwai bambanci wajen yin treatment ɗinsu. To haka duk mutumin da yake cikin damuwa na matsaloli ko rashin ijaba ko lalacewan kasuwanci ko kuma duk abun da ka sa a gaba baya yiwuwa, to dole ne fa sai ka san me yake damunka kafin ka san me ya kamata ka yi don samun mafita a wannan rayuwa. Wannan kuma ko da yaushe ina faɗin cewa dole ne kowa ya je wajen malamin shi ya masa bincike ɗan gwargwadon abun da Allah ya sanar da shi, ya maka bayani. Saboda ba zai a ce an yi wa mutum bincike gaba ɗaya rayuwarsa, daga wannan binciken baya buƙatan sake bincike ba. A'a, ko da an ma bincike cikakke, in ka samu maluma, ga nan maluma ƙwararru wanda sun san me suke, in sun ma bincike, to sa'i da wakati, misali aƙalla in son samu ne yanzu misali in dafa'i ne, aƙalla a ce so a wata ka yi sau biyu, ka yi dafa'i sau biyu aƙalla kenan. In hakan bai samu, amma ka ga wani ya shekara, ɗan kasuwa ne ko almajiri, sai ya shekara bai yi dafa'i ba, ko kuma sai ya yi wata ɗaya, biyu, uku bai yi dafa'i ba, kuma a hakan wai yana son ci gaba, kaga babu kanta. To wani in kambun baka ya tasiri a jikinka, to kambun baka kuma wani ya fi sihiri ma muni. Karfan baka ba, Hausa suna faɗa karfan baka ya fi na magani. To in an ce karfan baka ana nufin kambun baka kenan. To wannan in mutum bai san matsalolin shi ba, to babu yadda za ya samu wannan mafita fa a rayuwar shi. Wannan sirri ne wanda insha Allahu rabbi idan mutum ya aikata shi kamar yadda zan yi bayani, to da izinin Allah duk wani kaidi, in dai mummunan abu ne da za a faɗa a kanka ko a maka dan a cutar da kai, to insha Allahu in dai abu ne za a yi dan a cutar da kai, to da izinin Allah abun ba zai tasiri ba a jikinka. Duk wani abun da baka son jinsa ko baka son ganinsa ko ya faru da kai mummuna, to ka ɗabbaka wannan sirrin, da kai da iyalanka duka kuna iya yin amfani da wannan sirrin. In kai ɗan kasuwa ne, kana iya yin amfani da shi, kana iya har a gurin sana'arka, har a gurin koma menene mutum zai iya yin sa. Yadda ake shi ne, ana samun ƙwarya, ƙaramar ƙwarya ko kuma mu ce wani ɗan kwano hakan nan dai madaidaici, sai ka zana wannan hatimin a jiki, sai ka wanke shi da ma'ul wardi. An fahimta? In ka wanke shi da ma'ul wardi, to sai ka kwara ruwan rubutun daga saman kanka ya dawo ya gangara iya inda rubutun ya ƙare kawai shikenan. Wato ka kwara shi daga sama yayi ƙasa. To haka za a yi kullum, za ka yi haka kullum haka tsawon kwana 7 a jere. To insha Allahu rabbi, faɗin Hausawa, da mugun ji da mugun gani, da mai mummunan fata da mai mummunan aniya, da sharrin mutum da na ƙarfe, da mutum da aljan, to in Allah ya yarda in kai amfani da shi, in har Allah ya taimaka ya bi jikinka, to da izinin Allah za ka samu muwafaka, za ka samu kariya daga wannan kaidin. Saboda shi magani dace ne. Za ka ga magani kala ɗaya, kai kana ji da sirri, in ka bayar wancan yayi sirrin ya samu biyan buƙata, wancan kuma zai yi sai bai samu biyan buƙata ba. Saboda kowane mutum da akwai abubuwan da ya fi cancanta da shi ya abun nan, an fahimta ai. Shi sirri kowa da wanda yake masa. In wani ya ɗabbaka wannan bai ga biyan buƙata ba, wani kuma da zaran yayi sai ya ga biyan buƙata. To haka daman rayuwa take. Lokacin da wani ya ƙi ka, to a lokacin wani kuma yake son ka. Lokacin da aka haifi wani ya zo duniya, a lokacin wani kuma yake barin duniya ɗin. To haka ita rayuwa take. To wannan sirri A ɗabbaƙa. Mun fatan mu a gurin Allah shine Allah ya sa duk wanda ya aiki da wannan sirrin, Allah ya sa sirrin yayi. Ga wadda suke da matsala na sihiri ko na iska kuma, gaskiya ina mai baku shawara, ku nemi malumin ku su muku bincike, ko ku nemi ko ma waye ne. In za ku je in gari ɗaya kuna da malamin da kuka aminta da shi, ku je ku same shi. In a social media akwai wanda kuka aminta da shi, ku neme shi ya muku abun da ya kamata. Saboda duk wanda ya zanna to ba zai ga abun da yake so ba. Zama yanzu ba na ɗan adam ba ne. A baya ma iyayenmu, kakanninmu za ka gani ba su zanna ba. Saboda me? Kullum suna cikin daga wannan maganin kaga an shiga jeji an sassaƙo wancan, an yi wancan, an sassaƙo wancan, an yi wancan. Lokacin ma da ke wasu ma ba a waye kan abun da ya shafi bincike ba. Don da yawan mutane da in ana batun bincike na istihara da sauransu, wasu suna ɗauka ma bokanci ne ko ya ne, ko ba haka ba ne. Ilimi ne wanda yana nan a cikin Ƙur'ani. In sanin ka yayi kaɗan shi kenan kawai baka san shi ba. Yawwa. Kuma shi Allah shine mai bawa wanda ya so, ya hana kuma wanda ya so. Kuma shi ba wai zurfin zallan karatunka ba ne ba zai baka fahimtan wannan. Za ka ga wani mahaddacin Ƙur'ani ne, amma Allah bai bashi sanin ilimin bincike ba. Duk duniya a littattafa babu sama da Alƙur'ani. Duk mutumin da yake da ilimin Ƙur'ani to shi ya gama komai. To amma sai ga bai da ilimin da zai yi bincike, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wani kuma za ga bai da haddan Ƙur'ani ko rubuta bai ba ma, amma za ka ga Allah ya huwace masa bincike. Saboda me? Allah ne mai bayarwa. Kana iya haifuwan ɗa sai ɗan ya fi ka ilimi. Kana iya kuma ka haɗa misali mutum biyu, hamuyin da mahaddacin Ƙur'ani da wanda kuma shi bai yi hadda ba. In an ajiye su kowa, misali a ce wannan ga almajirai 10 ka koyar da su, wannan koyar da su, sai ka ga kowa da kalan baiwar da Allah ya masa wajen isar da saƙo, wajen koyarwa. Wani ya fi fahimta da wani, ya fi yin bayani yadda za a gane da wuri, wani kuma sai ya jima kafin a fahimta. To duka babu yadda Allah ba yi, an fahimta? To ga duk wanda yake buƙatan ya san komai akan rayuwar shi, dan a yi wa mutum bincike akan kasuwanci ko sanin sunan Allah da ya dace da mutum da komai da komai, dan burujinka daidai gwargwado dai, dan gwargwadon abun da Allah ya sanar da mu. Ban ce muku in mun yi mutum wannan shi kenan ba, saboda shi bincike duk yadda ka kai ga ƙwarewa to wani yana gaba da kai. Duk yadda ka kai ga ganin cewa kai abun da ka sani ɗan kaɗan ne, to ka fi wani. To duk wanda yake son a masa bincike akan rayuwarsa dan ya san inda ya dosa da abubuwan da ya kamace shi, to kana iya mana magana ta lambar wayar mu 090 31 61 42 01. Amma mun faɗi mutum zai ba da abun hadiya, saboda da yawa suna son a musu bincike wani amma ba zai iya ɗaukan abun sadaka ya bayar ba. Kuma duk mutumin da ka je wajensa ya ma roƙon Allah ko ya ma istihara ko ya ma ko ma menene, inda abun da ya shafi aikin almajiranci ne, kar ka je gurinsa ka zura masa ido haka kawai. Sai dai misali in tura ta kai bango to ba matsala, amma dai farantawa malami to ba ƙaramin abu ba ne ba. Farantawa malami ba ƙaramin abu ba ne. Ka ɗauki abun sadaka ka bashi, saboda shi ma zai bar uzurinsa ne ya zanna ya maka naka. Musamman roƙon Allah, wani fa yanda bacci yake da daɗin nan, cikin dare zai datse baccinsa ya zanna yana maka roƙon Allah. Kai shi bai zanna ma tukun ya roƙa wa kansa ba, kai yake roƙa ma, kai ɗin ka samu biyan buƙata. Kai kuma misali in buƙatar ka ta biya kuma sai kai butulci ka ƙi bashi wani abu ko kuma menene. Ko kuma wani sai ce ma, malam ina son amin roƙon Allah kan kaza, amma in buƙatan ta biya to zan baka abun sadaka kaza. Wato in bata biya ba zai bayar ba. Kaga wannan bai san me ake nufi da roƙon Allah ba. In ka bai almajiri abun sadaka to shikenan, shi ma roƙon Allah zai ba wai zai kwata ma a gurin Allah ba, buƙatan ba a hannunsa take ba. Inda hannunsa take kaman katin waya zai tura ma ita, kawai zai ɗauka ya baka. Amma roƙon Allah ka ce in an roƙe shi kuma an gama, sai a jira shi kuma ya hukunci. An fahimta? To ga wadda duk suke son a musu roƙon Allah akan kowace irin matsala ta su ta rayuwa, to in dai mutum ya zai iya ya bayar da abun da ake buƙata, to za ka iya mana magana ta lamban wayan da na faɗi 090 31 61 42 01. Za mu ma bayani amma roƙon Allah daidai abun da Allah ya sanar da mu, kuma daga mu har kai sai mu zura sarautar Allah ido mu ga abun da Allah zai yi. Don wani in ka fara masa roƙon Allah, kafin ka da adadin abun da ake so ma, wani za ka ga buƙatar ta biya, wani kuma sai an gama, wani kuma jarraba ta zo ma buƙatar bata biya ba. Allah ya jarrabe ka kai da kai roƙon Allah da kai da aka yi wa duka, Allah babu yadda baya ya ga za ku cinye ko ba za ku cinye ba. Idan kun gode masa sai ya ƙara muku, wato sai ya ba ku mafita ta wata hanyar da ba ku yi tsammani ba. To insha Allah, Allah taimake mu ya samu dace. Daga almajirinku Musa Muhammad Abba Muhaddasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.